Abubakar Usman Usmaniya Kaduna. To, wannan zanga-zanga ba za a ce tana da kyau ko ba ta da kyau ba. Domin abin da har ya kai mutum ya ce bari ya yi zanga-zanga, mutum ya yi zanga-zanga, to kaga wani abu ne wanda ya kai an kai mutum maƙura. To dole ne mutum shi ma ya revolting, ya fito ya nuna shi ma bai ji daɗin rayuwarsa ba. To kuma har da an sani an takura mutane, to amma ta wani fannin kuma yadda duk ake zaton ba a kai ga haka ba. To amma dai halin da ake ciki ya kai an kai matuƙa, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa ba abin da za a ce sai dai ayi addu'a kawai. Ita zanga-zanga tana da fa'ida ta wani fanni, ta wani fanni ba ta da fa'ida. To a wannan nasu sai a ce tunda abu ne na ƙasa baki ɗaya, ba na state ba na local government ba. Mu kanmu gashi muna son mu yi tafiya a halin yanzu ba damar tafiya ɗin, ba damar fita Kaduna. Abubuwa duka suna nan a tattakure. Kuma abun da ake dubawa shine wanda ba shi da abun da zai ci na yau ballantana na gobe, kuma dama shi ne yake yin zanga-zanga ɗin. To in ya takura kansa, ina zai samu abun da zai ci? Yau kwana nawa da aka ce an yadda an cire sha'anin abinci, an yadda a shigo da kayan abinci ko daga ko ina za a shigo, ai ya kamata a ce abincin nan ya shigo. Amma babu har yanzu saboda ba kuɗin. In an ce an baya an yarda maka ka shigo da kayan abinci, to ina kuɗin? In ka fito da kuɗin, kuɗin dala ko wani kuɗin ina ne ma sun yi tsada. To ka faɗa an sa can inda za ka shigo an zubo a jirgin ruwa sati 2, sati 3 ya zo Najeriya, an biya kuɗin sito, an biya kuɗin har da dai an ce an cire haraji. To amma hanyoyin da ake bi a yi clearing kayan ma kawai ba ƙaramin
Suna Comrade Yakubu Yahaya Abdullahi. Tun farko dama in ka san farkon abu, so baka san ƙarshen shi ba. A kullum dama mukan kira da gwamnati cewa idan har in wani abu matsala ta taso na talaka, so su yi ƙoƙarin su ga cewa sun magance wannan abu, domin baka azabtar da mutum da yunwa. Yanzu kaga abin da ya faru rana ta farko bai kai rana na biyu ba, abin da ya faru rana na biyu bai kai rana na uku ba. Yanzu kuma gashi mun shiga rana na huɗu da ake wannan zanga-zanga, da abin yayi muni ma ya fi na gaba. So kaga tsakani har ga Allah ya kamata a ce gwamnati ta kira Council of State, ta kira emergency meeting din da za a samu maslaha, a samu sauƙi, a ga menene ya kamata a matalaka domin talaka ya samu sauƙin rayuwa. Amma cire tallafi baya cikin budget gaba ɗaya. So ai hannu ne yasa kuma rubutu ne yayi. So mu abin da muke, duk abin da muke nema shine ƙasar nan a zauna lafiya. Duk yadda za a yi a kai, in ma za a sake zuwa a rubuta ne a tura majalisa domin a sa hannu a shigar da ita magana cire tallafin da a dawo da tallafin nan, lallai ya kamata a yi domin da a sautar da rayukan mutane, domin da canza Najeriya ta tsaya tsak, babu wani abu da ke shiga yake fita. So gaskiya har ga Allah kullum kakan duba maslahar al'ummar ka ne, ba maslahar aljihunka ba. In ka kawo wani policy, ka kawo wani doka wanda yadda zai taimaki al'ummar ka ba, to yana da kyau ka yi maza maza ka yi tunani, ka canza tunaninka, ka ga menene ya kamata yi domin ka samu sauƙin rayuwa. Domin ka gaskiya tsakani har ga Allah, bayanin da shugaban ƙasa ya ma al'umma, ba wanda zai ce maka mai hankali ya ji daɗin wannan bayani, domin inda ma al'umma suka fuskanta da matsala na matsakaicin rayuwa, to shi shugaban ƙasa kwata-kwata ma bai taɓa wa'innan abubuwan ba. To haka abu ne dole ya ma ɗan Najeriya ciwo, saboda ga ciwo da ke damunka, amma wanda yake tunanin zai maka maganin wannan abu, shi bai ma damu da wannan abu ba. To haka kenan ita kan gwamnati ta nuna mutane cewa ita bata ma kama hanyar da za ta sauwaƙe ma talaka damuwarsa ba.
Menene saƙonka ga matasa?
Wanda aka fi sani da El Harun Construction and Metal Work. To gaskiya zanga-zanga an ɗauko ta duka Najeriya, ga ta nan gwargwado, wani guri ta yi kyau, wani guri ta yi ƙazanci. Sai dai muna fata kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Abin da muke nema na alkhairi a ciki Allah ya tabbatar mana, abin da muke tsoro na sharri Allah ya tsare mu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abubuwa muna kira ga matasa da su kiyaye dukiyar jama'a da ɓata kayan gwamnati, wanda ko da wata sabuwar gwamnatin aka kafa sai an canza su, dan sai an samar da su. So a kiyaye kawai shine kiranmu ga mutane. Sannan ita gwamnati ta kula da abubuwan da ya kamata da Allah a yi don in wannan abin shi dai ya tsaya.
Sunana Hamza Muhammad.
Matsayi.
Ni ne youth leader na kasuwar 'yan hatsi Kaduna Central. Mu dai a yanzu a wannan lokaci da ake ciki, yanayin zanga-zangar nan da ake yi, gaskiya muna yin kasuwanci daidai gwargwado. Saboda yanayin mutane, wani zubin kana gida mutum ya kira ka a waya ce yana son kaya. Za ka je ka ba shi kaya saboda shi ma zai maka ƙorafin a cewar gaskiya kayan shi ya yanke, babu kaya yanzu. To sai ka daure kai ma ka lallaɓa ka ɗan yi dabaru dai ka je cikin gari ka je ka ba shi kaya.
Kenan za a iya cewa kun ci gaba da kasuwancin ku.
Gaskiya mu muna yin kasuwanci daidai gwargwado a wannan lokaci.
To ya batun tsaro a wannan yanki naku?
Wannan lokaci akwai ɗan tsaro daidai daidai gwargwado gaskiya, saboda mu 'yan zanga-zanga gaskiya ana yin zanga-zanga kuma muna nan tattare da su, wasu su zo ta ɓarayin gurin mu, amma domin Allah mu ba sa ta. Mu dai wannan zanga-zanga da ake a yanzu, gaskiya kayan abincin mu babu wani kuɗi da ya ƙara. Saboda kayan ya ƙara kuɗi a daji, amma a nan mu ba mu ƙara ba saboda muna da tsofaffin kaya. Saboda farashin da ake gaya mana na daji, gaskiya da za mu farashin da yanzu mu mun ƙara farashin kayan da muke da shi a hannun mu. Amma yanayin da muke sayar da kaya daidai gwargwado haka muke saidawa har yanzu, mu ba mu canza komai ba. Saboda yanayin mutane gaskiya ana cikin mawuyacin hali. Saboda domin Allah ko kayan ka kasa a yanayin da ake saidawa, mutum zai zo ya kawo ma ƙorafinsa ya ce gaskiya shi yanzu yanayin rayuwar nan gaskiya abu kaza abu kaza ne. To in ma ka yi niyyar cin 3,000 akan abu, sai ka ci 1,000 ma ka sayar masa.